Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan yammaci na Alhamis. To kamar dai cikin iyawa Allah dai, kamar dai yadda kuke ganin mu, duba da ranan mun yi magana da ɗaya daga cikin jagorori kuma na ɓangaren kudu, wato Alhaji Aminu Mai Unguwa, bayan cewa magana da suka yi ta fitowar Shagon Mada. To a yau Alhamis Allah ya fiddo Shagon Mada, shi ya sanya muka sake yin tattaki domin mu ji abin da Alhaji Aminu Mai Unguwa zai ce. A tare da ni akwai tashar masu kallon mu Damba TV da kuma a Shafan Kiɗa TV da ni kaina Ali Ramos. Alhaji Aminu Mai Unguwa, muna ma barka da shigowa wannan shiri.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To Alhaji Aminu Mai Unguwa, duba da ran nan kayi ma duniya alƙawari cewa kafin ka bar jihar Katsina, in Allah ya so ya yarda, cikin iyawa Allah Shagon Mada zai fito. Yau kwatsam kuma sai muka gan shi cikin gidan dambe. Shin ko me Alhaji Aminu Mai Unguwa zai faɗi ma duniya?
To na farko dai muna ma Allah godiya. Muna ma masoya na duniya godiya gaba ɗaya. Babbar godiya da za mu yi ita ce wadda za mu yi ma uban matasa, uban dattawa, Audun Malam. Wato babbar godiya ga Audun Malam. Abinda Audun Malam ya yi, ya yi mana mu Kudawa ko kuma ya yi mana ma gaba ɗaya. Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu yi masa godiya irin ta addinin Musulunci. Kuma duk mutumin da ya san waye Audun Malam ya san cewa Audun Malam baya nuna bambanci da ɗan mai kuɗi da ɗan talaka da duk irin wanda ya je neman taimako, ba sai ɗan cikin binni ba. Kowa ya san Audun Malam ɗan cikin binni ne, amma duk ƙohohin da ke cikin jihar Katsina, insha Allahu in dai ka je neman taimako, in Allah ya yarda Audun Malam zai yi. To alhamdulillahi, muna masa godiya ta musamman. Kuma shugabanmu, jagoranmu, a mai ƙungiyar Kudawan gaba ɗaya, Ciyama Alhaji Tanko Magayakin Bardan Zazzau Suleja ta Fidan da Kwasan Turakin Bosso, ya ce in yi tattaki in masa godiya. Dama alhamdulillahi ko da na zo jihar Katsina da muka bibiyi abun, sai muka gano cewa da yarda Allah da ƙarfin Allah da ikon Allah za a samu Shagon Mada ta hannun Audun Malam. To saboda haka muka yi ta bi, muka yi ta bi, muka yi ta bi, shi yasa ka ga ban yi ƙasa a gwiwa ba. Na tabbatar maka alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin in bar jihar Katsina sai Shagon Mada ya zama free. Kuma kaga
To Alhaji Aminu, shi Audun Malam ɗin police ne ko kuwa?
Shi Audun Malam mutum ne wanda yake taimakon duk wani ɗan jihar Katsina. Audun Malam mutum ne wanda duk inda ka faɗi sunansa a jihar Katsina, a sai ka ga yabo ya zo na alkhairi a duk harka ta arziki. In dai an kai mai kuka, insha Allahu zai tsaya tsayin daka ya taimaka. In aka duba za a ga bayan an fita ɗin nan akwai ma wa'anda da ɗan sauransu, kuma su ma an koma da yarda Allah, insha Allahu one by one kowa zai fita. Kuma ai wannan jan hankali ne, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi ma matasa na jihar Katsina 'yan sara suka, yanzu kowa ya iya allon shi ai sai ya wanke. In ma kana da niyyar ka sari wani ko ka kwaci ma wani waya ko ka zalunci wani, to kaga abin da ya faru da 'yan uwanka. To saboda haka gobe ba za ka ma fara wannan ba. Wasu ai sun gudu sun bar garin. Me yasa suka bar garin? Saboda sun san garin bai zaunuwa gare su.
To Alhaji Aminu Mai Unguwa, mun ga duba da cewa Shagon Mada ɗan dambe ne, kuma ita wannan ƙungiya taku ta Kudawa an ga tana taimako ne ga harkar dambe. Shin me ya sanya kuka yi tsaye akan sauran su wa'annan membobi wanda aka kama Shagon Mada tare da su?
To dalili shine ai wani yana cin arzikin wani.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ita rayuwa dama a wani sai ya jingina da wani zai samu. So ba za ka ce wai naka kaɗai za ka nema ba.
Tabbas.
Ai idan ka taho, kamar yadda shi kan Shagon Mada kowa ya sani ba ɗan sara suka ba ne. Kuma kowa ya sani ba ƙwacen waya yake ba. Amma da yadda Allah da yake abin ya zo da shi a ibtila'i, sai ya zama masa ƙalubale. To saboda haka in za ka fita sai ka fita da wasu. Dole kuma ka bar wasu, wani kuma in zai fita zai fita da wasu. Saboda kowane allazi da nashi amanin, wani allazin ma ba shi da amanu.
Wannan gaskiya ne. To a iya wa'anda muka ga kun fitar da su tare da Shagon Mada, iya su kaɗai kuka tsaya ko akwai sauran wa'anda za ku ƙara taimaka
ma? Suna saura ma, ai kowa ya bi.
Kowa ya bi.
Kowa ya bi, saboda jan hankalin already ai doka ce ta mai girma gwamnan jihar Katsina, kuma dole ka bi, kuma ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati ai, ko kai waye, whoever you are. Saboda haka dolen ka idan gwamnati ta sa doka dole ka bi, in kuma baka bin dokai to ka bar garin.
Shine sauƙi ko shine.
Tunda akwai Katsina State, akwai Kaduna State, akwai Zamfara State, akwai Kano State. So saboda haka duk mai so ya zauna lahiya ya zauna lahiya ya yi harkarsa, amma in ka ki to mai ruwa na saidawa.
To Alhaji Aminu Mai Unguwa, bayan alkawari da kai na fitowar Shagon Mada, akwai kuma magana da muka zanta da kai ita ma ta taro da za ku ƙara yi na naɗi da za ku yi a nan jihar Katsina. Yaya wannan batu yake shi ma?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayani kuma da wannan tambaya. Saboda dama wanda ke tsare kowane lokaci za ka ga a shi muke so mu ga fitarsa waje. In ka lura su kansu wanda za a yi ma bikin hankalinsu duk yana nan wajen su ga Kamal ya fita. Su dai su ma ɗin damuwarsu su ga Shagon Mada ya zama free. Daga kanta a ita Zinariyar Kuda zuwa Ciya Lady Maryam, dukkansu cikin farin ciki suke. To saboda haka a zuwa Asabar ka biyo ni za ka ji ranar da za mu sa masu wannan gagarumin biki, wanda shugaba gaba ɗaya mai ƙungiyar Kudawa, mai dandalin Kudawa na ƙasa, Supporters Association Group of Nigeria, zai ba da umarni da cewa a sa masu biki rana kaza. Kuma kaka manta na faɗi maka kuma zan ƙara maimaitawa, biki dai na mata a jihar Katsina, to kowace ta taho kallo. Eh, kowace ta taho kallo.
Me yasa ka ce haka? Me yasa ka ce haka?
Ai kwalitin matan zaka duba, ba wai yaba su nake ba. Ka san duk yadda zaka yaba wani gara ka yaba naka. Amma mu Kudawa ba iya na Katsina State ba, iya duk na Najeriya muna alfahari da wannan matan, saboda mata ne masu kaman maza, mata ne masu zuciyayi. Kar ka manta matan nan da su kansu sun ba da gudunmuwa sosai a kan matsalar da yaron su ya samu. Kullum yau suna prison kai mai abinci, gobe suna cewa me yake so, jibi kowane. Yanzu a maganar da muke yi haka, idan yanzu matan nan dukkan su aka ce kowace ta ba da naira 100,000 100 za a ba Kamal, ina tabbatar maka in aka kira waya ba a minti 10 za su ba da. Shi yasa na ce ma mu matanmu masu kaman maza ne, matanmu masu zuciya ne.
Wannan gaskiya ne. To a ƙarshe Alhaji Aminu, kafin in mika wannan abun tambaya ga sauran abokan aiki na, tambaya ta ta ƙarshe ko in ce wace irin jinjina ce za ka yi ma shi kan shi ciyaman na Kudawa na jihar Katsina da sauran membobin shi?
Wa ai ciyaman na Kudawa Alhaji Tanko daraktan magina yana cikin farin ciki da duk wani masoyinsa. Dan ina tabbatar maka lokacin da na buga masa waya na ce a Shagon Mada is free, yana tare da mutanensa na arziki wanda kuma jamawa ne, wasu ma ba sai na kira sunansu ba, amma sun taya shi farin ciki kasancewar suna jin daɗi a matsayin shi na shugaba, kuma duk abin da ya tinkara sai an yi nasara. So na ya hi kowa farin ciki. Kaga yana Abuja ne amma zuciyarsa na Katsina State ne, ba don komi ba saboda al'umma annabi da yake shugabanci a kowane lokaci. Kar ka manta fa, ka daina ganin cewa wannan harka ce ta dambe. Duk abin da aka ce maka shugaba, wallahi ranar gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka.
Tabbas.
So kar ka ce a ai group ne na dambe. To group ne na dambe, zumunci ya haɗa mu da mutumin Birnin Kebbi, ya haɗa mu da na Sokoto, ya haɗa mu da na Zamfara, ya haɗa mu da na Jigawa, Kaduna, duk gasu nan. So saboda haka ƙungiyar mu ta wuce maganar dambe, taimakon kai da kai muke yi.
Gaskiya ne.
Mu sassayi abu mu ba junanmu, mu yi ma junanmu harka ta mutunci, wani ya aure, wani ya suna, a tallafa masa. Kaga ai abu ya zama zumunci.
Ya zama zumunci.
To saboda haka kuma shugaban ai dole ya farin ciki, ya murna, ya ji daɗi da yadda wanda yake shugabanci ya zama free. Ita wannan ƙungiya fa ƙungiya ce wadda an ƙirƙire ta ne don dambe, amma mu yanzu abin da muke yi na zumuncin ya ma fi ƙarfin damben. Amma har gobe har jibi a dandalin Kudawa take na ƙasa, Supporters Association Group of Nigeria.
Alhaji Aminu, a gurguje, wannan ƙungiya ta Kudawa Supporters Association of Nigeria akalla yanzu za ta yi shekara nawa da kafuwa?
Wannan ƙungiya tana nan shekara ta 13.
Da kafuwa.
Da kahuwa. Tun sada aka kafa ta, an kafa ta Da sunan baki. Na farko, da yarda Allah, mutanen dandalin Kudawa suka yi mata rijista. Ana nan daga rijistar ta aka buɗe mata account. Daga account aka kai ta federation. Daga federation aka dawo da ita a cikin ƙwariyar ministry na sport na FCT Abuja. Daga nan ta dawo take haɗa membobi, membobi kowa da ID card ɗin shi. Kannan kafin mu saka sai mun tace, mun san waye kai, mun san me kake yi, sai mu saka a gidan saboda dalilai da sharaɗai na ita ƙungiyar. In ka zo za ka shiga, akwai dokokinta. In ka yadda mu tai da kai, in baka yadda ba ka fita ka ba mu wuri. So saboda haka ƙungiyar zaune take da gindinta.
To dama Alhaji Aminu, babu wani shugaba da ya taɓa riƙe ta banda shi Alhaji Tanko, daraktan magina, ko akwai wani?
Tun da aka kafa ta shine shugaba, kuma har yanzu haka shine shugaba, saboda shugabancin shi mutane sun bi, sun yadda, domin shi da kanshi ma yakan ce ma jama'a idan wani ya ga cewa zai gwada, to ya zo muna ya gwada, saboda a matsayinmu na membobi kila wani yana da ra'ayi. So kowa duk lokacin da ya wannan magana za a ga an ce mashi a ciyaman ka ci gaba. So yana yin haka ne saboda kada a ga cewa me yasa kowane lokaci shine ciyaman, tunda in ka duba harka na siyasa, 4 years ake yi a sabka. Wannan ciyamomi 3 years ne, wani lokaci kansiloli ma 2 years, 3 years ne. So amma shi damar da ya ba da, ko da wani yana da ra'ayi, sai ya zama kuma alhamdulillah kullum biyayya muke masa na ya ci gaba.
To alhamdulillah. To an ce wai ba ma an ce ba, akwai sarauniyar Kudawa. Ita ma dama an naɗa ta ne koko ita ma da wannan naɗin za a haɗa da na zinariyar Kudawa da wannan ciya ledin? Za a yi wannan bikin tunda an naɗa.
Ita sarauniyar Kudawa already an bata ne kamar yadda aka ba wa annan suma.
To ita ma ba a yi bikin wanke ta ba.
Ita ma ba a kai ga yin bikinta ba na sarauniyar Kudawanta. Amma a lokacin da aka bata, an je an mata biki, gagarumin biki a gidan ɓamɓarewa, wanda har gobe har jibi akwai bidiyon. Ita ma ta tara zuga da mutane. So kaga yanzu kana tuna man ma mata guda uku, ba mu tafi matanmu na Lagos ba, ba mu tafi na Kano ba, in muka tafi na Kaduna, wa'annan ukun kaɗai. Sarauniyar Kudawa, ciyaledin Kudawa, zinariyar Kudawa.
Kuma ma Alhaji Aminu, afuwa, akwai wata memba da na gan ku a ciki, ita ma an ce mana ko kanwar Kasimu mai kasa ce kowa wani ta
Jihar Nasarawa ke.
Eh, Eh.
Ita. Ƙwarai
Yar uwa ce ga Kasimu.
Har taro da aka yi nan jihar Katsina, ina ga ta zo ita ma ta wakilci wannan taro da aka yi na jihar Katsina.
Tana gidan Ali Zuma yanzu haka. So ita ma tana ɗaya daga cikin wanda matan da suke tallafa ma Kudawa da kuma ainihin uwar Kudawa ta Najeriya gaba ɗaya, wadda ita ke riƙe da gidan Ali Zuma. Wannan kuma Alai Tanko, daraktan magina, shi ya bata da hannun shi. Kuma ko wata 6 ba a yi ba, an mata gagarumin biki saboda ƙaddamar da ita. Kuma su ma a wannan bikin in an tashi duk za su bayyana nan gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Dama tambayar da nake so in yi kenan, Alhaji Aminu. Shin kamar yadda ka lissafo irin su uwar Kudawa da Ciya Lady ta Kudawa da Zinariya Kudawa, wa'anda da sarauniyar Kudawa wanda ka lissafo.
Ciya Lady, Zinariya.
Shin misali yanzu idan aka tashi ƙaddamar da bikin da za ku yi a jihar Katsina, shin duka wa'anda ke sauran jihohin baki ɗaya za su hallara ne su ma su taho a yi wannan bikin tare da su, koko dai shin duk in aka yi na wannan naɗi kowanne iya 'yan jihar su za su tsaya su ƙaddamar da bikin nan?
Ai Gaba ɗaya za a taru a jihar Katsina gaba ɗaya. Ai shugaban ma gaba ɗaya ba Abuja yake ba?
Haka yake.
To mu ma duk Abuja muke gaba ɗaya, za mu taru a Katsina birnin Dukku. Saboda kowace za a yi mawa a garin da take, to in za a yi 'yan garin za su ɗauka su tai can. Wa'annan yanzu tambayar da kake yi, ansar da zan baka, ai nan mata guda biyu ne a wurin ko?
Yauwa, amsar da nake so in samu
Ba akwai zinariyar Kudawa ba, akwai ciya To su kuma sarauniyar Kudawa da uwar Kudawa da sauransu da suke Abuja, wannan take Nasarawa, wannan take ina, duk za su ɗunguma nan.
Akwai Ciya Lady ta Kudawa, haka yake. Za su zo jihar Katsina su ma.
Saboda mu yi gagarumin biki wanda ba a taɓa irinsa ba.
Ok, to masha Allah.
To a ƙarshe, Alhaji Aminu, wani kira kake yi ma 'yan dambe na faɗin duniya ma gabaki ɗaya da jan hankali a matsayinka kai na shugaba kuma jagora?
To alhamdulillahi, in an zo nan ai babu gabar dambe, domin shi ɗa na kowa ne.
Wannan gaskiya ne.
Yau in ana gabar dambe, in an shiga gidan dambe kenan, amma idan ka fito waje, a ɗan arewa mutum ne wanda uwayensa ke son sa, ɗan gurmaɗa mutum ne wanda uwayensa ke son sa, bakude mutum ne wanda uwayensa ke son sa, kuma shi ɗa na kowa ne. Wannan harkar da ka gani, da sadda muna 'yan yara, abinda muke samun labari, shi dambe sai mahauci, su suka gada. To amma yanzu ka ji wani ikon Allah, Allah da ikonsa, a dambe mu kudu mun yi ɗan inyamuri, kowa ya sani. Yarbawa kuma ba su da adadi, duk su taye yarbawa ne. Mun yi bahagon shagon mada, duk yarbawa ne. So a arewa ma duk ga su nan.
Ga su inda da Nufawa nan wuri nan.
Ga su nufa, ga Nufawa nan, ga su nan, su inda su waye. So saboda haka ga yaren Nasarawa, Kefi. So duk wanda ka sani ya kai ga yanzu bayan Yarbawa gaba ɗaya har da Turawa ma. So dambe ya zama abin da ya zama. Al'ada ce ta tamu, mu Hausawa muke alfahari. To amma yanzu ta wuce ta Hausawa kawai, sai dai a ce mu ne ke da asalinta, amma ta kai inda duk ba a tunani. So saboda haka kullum a matsayina na wanda na daɗe ina kallon harkar nan, a shawarar da zan ba da a kowane lokaci ga yaron ɗan dambe, ga babban ɗan dambe, a kowane lokaci, a Ubangiji Allah ya ba su dama da biyayya da kulawa. Da babban matsalar ɗan dambe a duniya yanzu ita ce shaye-shaye. Yau in Allah ya ba ɗan dambe iko na barin shaye-shaye, wallahi ina tabbatar maka sai ya wuce duk inda baka tunani. Yan damben da gaban mu za ka gani, tun duk kuɗi na da daraja, ɗan dambe kuɗin abincinsa sai ya cika ya ci nama, ya ci ya ƙoshi. So kaga yanzu mutum ya sha ƙwaya kuma bai ci ya ƙoshi ba, kuma ya hito gidan dambe bai ma san laƙani ba. Wani ɗan damben ma ƙila bai da malami. In ka ce mai wai me ma, to shi kullum a bige yake ma, to ta ina zai kula da kansa? Ubangiji Allah ya ba su iko na kulawa. Kuma mu a matsayinmu na manyan supporters muna addu'a da kira ga duk wani babban supporter wanda zai hau media da ya riƙa jan hankalin yaran nan. Ubangiji Allah ya kauda masu shaye-shaye, domin wannan al'adar mu ce, ba mu so ta lalace a kowane lokaci.
Gaskiya ne, Alhaji Aminu, in muka biye maka ya wallahi ba abin nan za a yi ba. A gurguje, wannan magana ita ce ta ƙarshe. Wace godiya kuma za ka yi da kuma ban gajiya ga shi shugaban wannan ƙungiya ta jihar Katsina ta dambe, shi ma bisa ƙoƙarinsa da yake yi game da wannan fitowar wannan yaron tun kafin ku zo.
Alhaji Aminu Nesta Aminu Ɗan Auta, shi ma bakin gwargwado ya yi ƙoƙari, don tun kafin mu zo mu tsaya muna da labari shi ma ya yi ƙoƙarin neman lauya da kansa, kuma shi ma ya kashe kuɗinsa. Kuma muna da labari ko da na je wajen Kamal, ya je visiting ɗin shi wajen 3 to 4 times, kuma ya kashe abin shi. Kuma yau ya yi farin ciki, babban farin ciki a ce an kama mutum a jihar ka, kai ne uban dambe, kuma da yarda Allah ya fita. Saboda haka in ka lura, lokacin da muka shiga fili muke ba Kamalu Shagon Mada kuɗi, Aminu Ɗan Auta ya fi kowa farin ciki. Ƙarshe shi an mai kiɗin Jafaru Kura, shi kuma an mai kiɗin ɗan sa'in na ba su taka dambe ba. Yau da ƙila huncewa zai yi ma, kuma ya hunce bige shi zami a ƙwarai ko ai.
To masu kallon mu, ƙarshen wannan tattaunawa ta mu kenan guri dan kada ku manta dai kuna tare da tashar masu kallon mu Dambe TV a Shafan Kiɗa TV da Alramos. A ƙarshe muna ma fatan alkhairi, ciyaman, sai kuma mun sake ziyartar ka.
To masha Allah.
Mun gode madalla.
Masha Allah.